Salatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka yan uwa, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wani yanayi ne tilasta in gabatar da wannan jawabi saboda dambarwar da ake da ita a Kano akan wasu jawabai na Mallam Abubakar Shu'aib, wanda wasu daga cikin mutane suke ganin dole ne a yi masa hukunci akan laifin da bai aikata ba, wanda suna yin wannan ne saboda dalilai kamar haka. Na farko, suna yin maganan nan ne akan saboda mai yiwa nasu malamin yayi, an nemi a zauna da shi, ba bai yadda an zauna ba, wanda da ƙarshe dai aka yi wannan zama. Bayan wannan zama malamin ya janye, daga baya zo ya ce bai janye ba, aka je kotu aka tabbatar ya yi laifi, aka hukunta shi. To wannan ya sa suna son dole a ce namu shi ma ya yi, wanda shi kuma addinin Musulunci addini ne kawai na adalci. A tsaya a yi adalci, wanda ya laifi ya yi laifi, wanda bai yi laifi bai laifi ba. Wannan yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidayni wal aqrabin, in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u al hawa an ta'dilu wa in talwu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Wani gurin ya ce: ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist, ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Aya farko ta magana adalci ko a karan kanka ne, ko akan iyayenka, ko akan makusantanka. Aya ta biyu ta yi nuni cewa ai adalci, kar kuma kiyayyaka da wani mutum ta sa ka ki masa adalci. Kai adalci, adalci shine ke kusa da jin tsoron Allah. In mun kalli hadisin da ke cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma min amiri ashratin illa yu'ta bihi yawm al-qiyamah. Ba wani mutum da zai jagoranci mutane 10 sai an zo da shi a ranar alkiyama, maglulan, yana ɗaɗɗaure a cikin sarƙoƙi. Sai yake cewa wato ya fukkuhu adlu, ko dai adalcinsa ya warware shi, au yubiquhu jawru, ko kuma zaluncinsa sai jefa shi. To akan wannan abin da muke kira shine ai adalci, ai adalci. Kuma mu sani wato wannan adalcin shine zai tabbatar da gaskiya, mai laifi ya daina, wanda bai laifi ba kuma ya samu sauƙi tun da bai yi wannan laifi ba. To ban dalilin da yasa ne wannan magana shine, a gwamna ya yi referring wannan magana zuwa ga shura, ya yi referring wannan magana zuwa ga shura. Labarin da muka samu a shuran nan, an yi constituting committee na mutum guda tara. Wannan mutum guda tara, ɓangaren Tijjaniya suna da guda uku, ɓangaren Kadiriya suna da guda uku, sai Izala aka haɗe mu a waje ɗaya, mu muna da guda uku, kaga guda tara kenan. Sannan sai aka sauko waɗansu mutane guda biyu wanda su ma kyakkyawan zatonmu, zato ne, kyakkyawan zatonmu suna da alaƙa da ɗariƙa, dan ɗaya daga cikinsu an ce mana ana yin maulidi a ƙofar gidansa. To kaga kenan su suna da mutum takwas, mu muna da mutum 13, wanda kaga wannan tun daga nan gurin babu adalci a constituting na wannan, wato a component na wannan wato kwamitin, kamar babu adalci a ciki. Domin yanzu idan aka zo aka yi kikikaka sai aka ce a ƙuri'a, kaga yan Tijjaniya da Kadiriya za su haɗe a guri ɗaya, mu muna waje ɗaya, su suna da mutum shida, mu muna da mutum uku, sannan ga ƙarin waɗancan mutum biyun, ko mu suka jefa wa ƙuri'a sun dai defeating mu. To da haka adalci a nan gurin shine wannan kwamitin ya ƙunshi mutane daidai da daidai. Yan ɗariƙa sunan Ƙadiriya da Tijjaniya duka yan ɗariƙa, sunan Ƙadiriya da Tijjaniya duka sufaye, amma in an shigo cikin wannan umbrella akwai Tijjaniya a nan, akwai Ƙadiriya a nan. Kamar yadda mu ma sunan mu Ahlus Sunna gaba ɗayan mu, wanda a cikin mu akwai izalar, akwai ƙungiyar Izala, akwai kuma Salafiya, waɗanda su ba sa ƙungiya, kawai sunna suke yi. To da haka adalci in za a yi shine an ba Kadiriya mutum uku, an ba Tijjaniya mutum uku, to za a ba wa ƙungiyar Izala mai shugabanci a jihar Kano ta Dr. Abdullahi Usman Pakistan, ta Dr. Abdullahi Sale Usman Pakistan, to a bashi, a basu guda ukun su. Yan Salafiya wanda ba sa yin ƙungiyar Izala amma ahli sunna ne, su ma a basu mutum guda uku, kaga an samu 12. Sannan waɗannan neutral ɗin da za a sa Salafiya, in ko ba haka ba su kawo mutum ɗaya, mu ma mu kawo mutum ɗaya. In an yi wannan shine an yi adalci. Amma da wannan tsarin.
Gaskiyar magana, mun kalli yadda aka haɗa wannan wato kwamiti da aka ware je su tantance wannan ƙorafe-ƙorafe da aka kawo, to mun fuskanci cewa tun yanzu babu adalci a ciki. Mun fuskanci cewa wannan babu adalci a ciki. Wannan shine abin da muka fahimta, babu adalci a ciki. Mu kuma abin da muke so shine ai adalci, domin Allah ya kira zuwa ga adalci. Shi yasa Allah da ya turo Annabi Dawud ya ce, "Ya Dawudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ard," sai ce, "Fahkum bainan nas bil haqqi wala tattabi al hawa an ta'ad." Da haka abin da nake so a yi shine wannan componentin, wannan formation da aka yi na wannan kwamitin, to lalle ya riski mutane daidai da daidai. Wannan shine abin da muke buƙata. Kuma ko dokan Najeriya muka duba, za mu ga cewa a dokan Najeriya akwai waɗansu abubuwa guda biyu da ake kiransu principle of justice, wanda ɗaya suna kiransa nemo judice in causa sua, wani kuma suna kiran ɗayan audi alteram partem. Wa'annan abubuwa guda biyu, audi alteram partem yana magana ne a ba mutum right, awa wannan right ɗinsa na fair hearing, a saurare shi, a ji, a ba shi lokaci ya faɗi hujjojinsa da dalilansa. Shi kuma nemo judice in causa sua yana nuni akan cewa a'a, ba zai yi ba mutum yana cikin case kuma ya zama party a cikin case ɗin. Wanda kowa ya sani, wa'ancan mutum tara da aka sa daga cikinsu, mutum shida da aka sa ɓangaren ɗariƙa, daga cikinsu akwai Nura Arzai. Nura Arzai kowa ya san yadda suka bubbuga da Malam Lawan Triumph akan sharrin da yawa Malam Ja'afar na ta'addanci, wanda sai da ya je gurin hukuma ya rubutu ya janye maganarsa. Kowa ya sani yadda Malam Lawan da su Bazallahi ba za su jitu ba, ta hanyar Malam Lawan ya yi bayani akan littafin mahaifinsu da kuma mahaifinsu da sauransu. Sannan na uku shine Maɗatai, kullum yana daga cikin mutanen da suke Malam Lawan raddi in yayi magana. Wa'annan duka an ce su tantance ƙara, kuma suna da wani abu a zuciya akan Malam Lawan. To ta ya za a yi wannan ya zama adalci? Shi ma wannan ba mu yarda da shi ba. Yau idan kowace ɗariƙa ita ta bayar, to sun wakilci ɗariƙarsu da su da sauran mutanensu, sun zama su shida suna wakiltar ɗariƙarsu. To mu ma a bawa Izala mutum uku, a bawa Salafiya mutum uku, an zama 12. Wannan neutral ɗin, ko dai a ɗauko neutral na gaske daga cikin mutanen gari, ko kuma su su ba da mutum ɗaya, mu ba da mutum ɗaya, a nan ne za a yi adalci. Kuma wannan adalcin shi muke nema, ba ma neman wani abu bayan adalci. Ba can muka a ce malam bai yi laifi ba ko ya yi laifi, amma dai mun san ji akwai zalunci a ciki, a ringa danganta abin da Malam Lawan yayi na rushe waɗannan hadisan da kuma yin bayani na cewa a'a, ita karama tana zama karama ne idan tana hannun mutumin kirki, amma in ba ta hannun mutumin kirki to nan ba a kiranta karama, wanda ya ja Malam Lawan yayi wannan misalai nasa dan mutane su ƙara fahimta dalla-dalla. To da haka abin da muke rufiya shine lallai aiwa Malam Lawan adalci, ai mana adalci. In an mana adalci za mu karɓa, in ba a mana adalci ba, wannan in ma shari'a aka yi ba iya Kano za ta tsaya ba. In an gama a Kano za a je gaba, za kuma a je gaba in Allah da kuma justice shine zai prevailing, ma'ana a cikin wannan ƙara justice ne zai yi nasara, amma ba wai injustice ba. Adalci ne zai nasara, ba rashin adalci ba. Allah ta'ala ya samu dace. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.